Don haka mata sai a kiyaye waɗannan abubuwan. Kar ki sake ki fita ainihin wato sai da izinin mijinki. To, an samu wasu mata ba su san addini ba, kuma suna da son addinin, wato suna da hamasa diniya, religious zeal, suna da sha'awa da matuƙar bege na ainihin addinin musulunci. To amma sun samu kansu a halin jahilta addinin musulunci. Wannan ya kai musu suna ganin bai halatta a sa wani kalan hijab ba sai baki. Akwai matan da suke ganin haka, duk hijabin da kika samu ba baki ba ne sai su ga laifinki. To shine aka ce a wannan kuskure ne. Mace tana da yancin ta sanya hijabi kowane iri ne, ja ne, kore ne, yalo ne, fari ne, duk irin hijabin da mace ta ga dama za ta iya sawa, ba don komai ba saboda ainihin hadisin da al'imamu Tirmidhi ya fitar da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce tibun nisa'i ma zahara launuhu wa khafiya rihuhu. Wato turaren mata da suke shafa shine wanda launin shi ya bayyana amma ƙanshin shi ya ɓoyo. Wato ishara akan inda da wani turare da in mace ta shafa ko da an ga kalar shi, ashe babu laifi kenan dan mace ta sanya wani sutura mai kala, sai dai kalan kai ya zama ado. Kun ga atamfa tana da kala amma kalan ado ne, amma in duka yalo ne, duka ja ne, duka kore, duka fari, to babu laifi. Sai dai kuma wasu suna mai da hijabin fa al'amarin gayu, sai a ce kala kaza da kala kaza in kika hada yana macin, wai ita yar gayu ce, yar boko ce. Don haka sai a ce kin ga in kika sa fari ƙasa kika sa kore sai ki ga yayi macin, ko kuma in kika sa fari ƙasa kika sa ja ko baki ko blue sai ki ga yayi macin. To duk wannan kuskure ne, wato ado kenan take son ta yi da abin. Ana son ki bi shari'a ne kawai. Allah ya shiryar da mu. Sannan an samu mata na sahabbai da tabi'ai suna yin ainihin haka, kamar yadda al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya fitar a cikin littafin shi al-Musannaf, mujalladi na 8 shafi na 371 zuwa 372. Aka ce Ibrahimu Nakha'i ya ce annahu kana yadkhulu ma Alqama wal Aswad ala azwajin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fayarahunna fil lahfil ahmar. Wasu manyan malamai cikin tabi'ai da Alqama da Al-Aswad da ainihin wato Ibrahimun Nakha'i, in sun shiga gidan Annabi za su ɗauki karatu ne, za su gaishe su ne, za su je su ziyarce su ne, suna ganin matan Annabi suna sanya hijabi ja, lullubi ja, tufafi ja, babu laifi akan haka. Haka ainihin Ibnu Abi Mulaika ya ce ra'aitu ala Ummi Salamata dir'an wa milhafa masbughataini bil asfar. Na ga matar Annabi mai suna Ummu Salama ta sanya ainihin doguwar riga da kuma mayafi yalo. Jan haka kun ji jama'a, ta sa hijabi da ainihin riga yalo, matar Annabi ce Ummu Salama. Hakanan Alkasimu dan Muhammad dan Abubakar Siddiq, wato jikan Abubakar Siddiq, ya ce anna Aisha ta kanat talbasu thiyabal mu'asfara wa hiya muhrima. Aisha tana aikin hajji ko umra ana ganin ta takan sa kaya yalo, domin mata suna aikin hajji ko umra ba dole su sa fari irin yadda maza ke sawa ba. Ita za ta ɗauki harama aikin hajjinta da umararta a cikin tufafinta. Sai dai ku kiyaye, ko da muka ce ki rinka rufe fuskarki da tafukan hannayenki, ki sani da cewa in kina aikin hajji ko umra to ainihin haramun ne ki rufe fuskarki, haramun ne ki rufe hannunki. Allahumma sai aka ce ko in kin zo wurin da mazaje suke sai ki kau da kanki ko kuma ki ainihin rufe fuskarki. To aka ce Aisha tana sanya yalon kaya. Sannan kuma dai Alƙasim ya sake cewa anna Aisha kanat talbasu thiyaba almuwarrada bil asfar wa hiya muhrima. Aisha tana sanya tufafin da aka rina shi da za'afaran kamar yalo kenan. Sannan Hishamu ya ce ya karɓo daga Fatimatu yar Munzir. To kun ji ko mata? Kun ji Hisham mijinta ne aka ce ya karɓo hadisi daga wurinta. Dama haka yake, yana cikin Bukhari ma, hadisin sallar kusufi. Asma'u yar Abubakar ita ce kakarsu, ita ta haifi uwar wannan, ita ta haifi uban wannan, sai aka haɗa su aure. Jikokin Abubakar Siddiq ne Hisham da Fatima, sai aka haɗa su aure. Da aka haɗa su aure sai zama shi kam alhamdulillahi ba karatun dai, ita kuma malama ce, to sai ta zauna tana biya mashi karatun, shi kuma ba wani jin kunya.
Sai ya zo ma ya ce matata Asma'u ta koya mini. Yanzu to gashi shine ya ce ya karɓo daga matar shi ainihin wato afwan matar shi Fatima ta gaya mai cewa anna Asma'a kanat talbasul mu'asfar wa hiya muhrima. Asma'u mata ainihin Az-Zubair dan Awam, yar gidan Abubakar Siddiq, yar Aisha, ta kasance ta ma tana sanya tufafi fari, a wato yalo. Haka Sa'idu dan Jubair, almajirin Abdullahi dan Abbas, annahu ra'a ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tatufu bil baiti wa alaiha thiyabun mu'asfara. Shi kuma ya ce ya ga wata mata cikin matan annabi tana tawafin Ka'aba tana sanye da yalan tufafi. Shi yasa mata babu laifi a kiyaye, zaki iya sanya kowane irin kala kike so na hijabi ko jilbabi, ba sai lallai baki ba. Wannan ainihin aƙidar cewa sai baki ɗin gaskiya ta fi ga matan da ba su san addini ba, ko kuma matan da ainihin wato galibi suke fitowa irin ƙasashen Iran da sauransu, matan 'yan Shi'a da sauran makamantan haka. Duk hijabin da kika samu baki sa baki ba sai su rinka neman su ga laifinki. To wannan mummunan kuskure ne. Wajibi ne a san halaccin kowane irin tufafi mace za ta sa. Namiji ne aka hana shi sanya yalon tufafi ko kuma mai ruwan ainihin goro, amma mace tana iya sanya kowane irin hijabi, kowane irin kala tana iya sanyawa. Sharaɗi na biyu kenan, kai ya zama akwai ado a jiki. To akwai wasu riguna da ake zuwa da su, mata suna sawa daga ƙasashen Makka da Madina ake zuwa da su, za ku ga hannunsu an yi mishi ado haka. Duk wannan ado ne fa. Ko kuma ƙasar riga an yi ado, ko kuma wuyan tun daga wuyan haka an yi ado har ƙasa, ga botura an sa. To ba boturan muke musu ba, amma ado da ake yi wannan shine ba daidai ba. In har da zan taguwa mai ado ce, sai ki sawo bangajejen hijabi ya rufe ta, ya rufe adon, ya rufe ku gaba ɗaya, lullubi kenan.